Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko shi wannan sirri na tasrifi da zan bayar, ni ma gaskiya kakana ne ya bani shi, kuma na jarraba shi kuma sirri ya yi. Da farko ana samun kan wahainiya. In ka samu kan wahainiya, sai ka samu wake namu na Hausa guda huɗu. Za ka zuba wannan wake guda huɗu a cikin kan wahainiyan nan, sai ka shuka shi. In ka shuka shi, idan ya fito ya yi tsiro, to za ka cire ganyen gaba ɗaya. In ka cire shi, za ka murtsike shi. In ka murtsike shi, to dama ka sa ka rubuta innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun zuwa ƙarshe, ƙafa 1000. Za ka haɗa da wannan ganyen da ya fito wanda ka shuka na kan wahainiyan nan na waken nan guda huɗu, sai ka haɗa ka shanye shi. Za ka haɗa da rubutun ka shanye. In ka haɗa da rubutun ka shanye, sannan za ka sa a ƙara rubuta maka ita ƙafa 1000. In aka ƙara rubuta maka ita ƙafa 1000, za ka nemo ganyayyaki. In ka samo ganye, to insha Allahu in ka ɗibi wannan ruwan rubutun nan ƙafa 1000n nan shi wanda aka rubuta ma daga baya, in ka zuba shi a bakinka, in ka fesa a kan wannan ganyen, insha Allahu duk wadda ka ɗauka ka murza, yadda ka raya a ranka, bi jahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan sirrin mujarrabun ne, haka ne zai fita insha Allahu.